Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 49. Shiru ta yi tana kallon kowa na ɗakin, su ma kowa kallon ta yake ana murmushi. Hawaye ta ji sun zo mata idanu sosai, ta kalli Munir da shi ma kallon ta yake yi, hawaye sun cika mai ido. A hankali ta shiga ɗaga hannunta da ke rawa ta miƙa mai alamun ya zo. Tahowa Munir ya yi da sauri, sai kawai ya duka a gabanta cike da so ya ce, "Ya Asmi, ya jiki?" Ɗan dukowa Asmi ta yi a wani irin hankali ta runguma Munir. Wani iri Hamad ya ji yau ma, he couldn't hold it. Shi ba wai yana kishin Munir bane, he knows kaninta ne, but shi kawai he wants to be the only person da Asmi ke ma hug. Yaya ta shiru tana kallon Asmi. Asmi na son Munir sosai. Da Asmi ta tashi, she didn't hug her like this, but jibi yadda ta runguma Munir. Sun kai kusan 2 minutes a haka Munir ne ya karɓi kansa. He's not a child anymore, he's 20. Asmi ta yi aure, shi ma bai so tana hugging ɗinsa haka, especially idan mijinta na wurin. Share mata fuska ya ce, "Stop crying." Gyaɗa mai kai ta yi. Baba ya zo wajen ya yi cupping face ɗinta ya ce, "Asma'u." Hawaye suka sako daga idanunta. Baba ya ce, "Ashe zan sake ganin ki? Stop crying, kin ji? Nobody is going to hurt you again." Gyaɗa mai kai ta yi. Baba ya riƙe hannunta gam, ya ma rasa me zai yi, sai kawai ya yi hugging ɗinta ya sake ta. Abba ya ce, "Ya jikin Asmi? Kin samu lafiya?" Gyaɗa ma Abba kai ta yi, ya ce, "Me ke miki ciwo yanzu?" Ƙafafunta ta nuna mai. Abba ya ce, "Za su daina, sannu ko? Allah ya ƙara sauƙi." Ya Mustapha ya zo wajen zai yi magana, sai kuma ya ja ɗan tip na nurse ɗinta ya ce, "How are you, Asma'u, ya jikin?" A kunyace ta gyaɗa mai kai tana mugun jin nauyin ya Mustapha. Ya Faisal da ya Abdullahi da Hamid suka zo. Hamid ya ce, "Sai da kika gama samun twin ya ci kuka ya gode Allah sannan kika farfaɗo ko?" Dan satan kallon Hamad ta yi da ke kallon ta shi ma a sace. Faisal ya ce, "La shi ne ke wani satan kallon sa?" A kunyace ta sanar da kanta cike da kunya. Ya Abdullahi ya ce, "Ku bar ta ai, ita duk bata san abin da ya faru ba, sai ta warke ta samu bata labari one by one." A hankali Hamid ya ce, "I'm so glad you are okay, Asmi." Dan kallon Hamid ta yi ya gyaɗa mata kai. Ya Faisal ya ce, "Welcome back, I will take care of you better than before." Ya Abdullahi ya ce, "And we all love you, Asmi." Haka nan ta ji hawaye ya zo mata. Mami ta ce, "Kun ga za ku sata kuka ko? Taho ki hau gado." Ta gungura kujeran ta kama ta suka sata a gado ta kwanta. Ta dan saci kallon Hamad, shi ma daidai yana satan kallon ta. Haɗa ido suka yi. Kwata-kwata ba su samu sun yi magana ba. She just want to hug him. Raurata mai da idanu a hankali ya dan matso wajen gadon. Ya dan ɗago kansa, karab suka haɗa ido da Faisal. Da sauri ya wuce ya zauna, ita ma Asmi ta limshe idanu. Bata wani jima ba sai bacci. Ya Mustapha ya kalli Hamad ya ce, "Tashi mu je mu ga doctor." Tashi yayi suka fice office na doctor. Ya Mustapha was the one talking. Nan da nan doctor ya yarda ya ba su discharge letter, but ya ce su bari ta yi gobe da safe sai su tafi. Sannan aka ba su contact na care organization da za su yi contacting su biya su saboda su dinga zuwa yi wa Asmi a gida. Aka rubuta mata magunguna, suka je suka siyo suka dawo ɗakin. Abba ya ce, "Kun ga likitan?" Ya Mustapha ya ce, "Yes, an sallame su, but sai gobe za su tafi. Za a dinga zuwa gasa mata ƙashin a gida." Abba, Mami, Aya, kuma tashi mu zagaya asibitin. Da sauri Hamad ya kalli ya Mustapha. Mami ta ce, "Ai ko iyaka ta ɗakin nan. Shikenan sai na fita na shiga mota na tafi. Ban taɓa zuwa wani waje ba, ga ɗakin babba." Ya Aya ma ta tashi, su Munir suka tashi duk suka fice. Hamad ya zo, ya Mustapha ya ce, "Asmi kaɗai za a bari a ɗaki? Stay back, my friend." Ya sa hannu ya ja ƙofa duk suka wuce. Hamad ya tsaya a wajen sai da ya daina jiyo muryansu sannan ya juyo ya dawo cikin ɗakin. Ya zo bakin gadon ya zauna. Hannunsa ya sa ya kama hannun Asmi ya riƙe. Asmi ta buɗe idanunta a hankali ta ɗaura a kansa. Dan duko da kansa ya saitin fuskanta, murya can ƙasa ya ce, "I've missed your voice. Ki min magana." Murya can ƙasa da ke fita ‘yar kaɗan ta ce, "Yaya?" Wani yar tsigan jikinsa ya tashi, murya can ƙasa ya ce, "I love you, Husna." Ya yi magana yana ɗaura bakinsa kan nata ya fara kissing ɗinta sosai yana sauke ajiyan zuciya da sauri da sauri. Bargon da ke kafafunta ya ja ya rufa musu har kai, sannan da wani irin sauri ya saki bakinta ya ɗaga riganta sama ya kai bakinsa kan ƙirjinta. Asmi da ta ruɗe ta rasa ya za ta yi, kawai ɗaga hannunta ta yi ta danna wani danja na mashin suka shiga ƙara sosai, but Hamad bai ji ba. Knocking aka zo ana yi a ƙofan, but baya ma ya ji. Sake knocking aka yi, da ƙyar ya ɗan ɗago yana sauka daga gadon, jiri kawai ya ɗibe sa. Mugun jiri ya ɗebe sa zai faɗi, nurse na shigowa. Dafa bango ya gaban Asmi ya yi mummunan faɗi. Ya ba mu ƙofan baya yana wani irin huci, jikinsa na shaking, idanunsa na ɗan juya. Nurse ta kalle su, ganin patient ɗin is fine. Da ƙyar Asmi ta ce, "Fruit." Tsayawa nurse ɗin ta yi ta kalle ta, sai kuma ta ce, "Okay, let me ask them to bring for you." Ta wuce ta fita. Asmi ta sauke riganta ƙasa ta cikin bargo, ta ja wandon ta sama, ta kalli Hamad har lokacin yana a haka. Ga idanunsa a kulle, jikinsa na rawa. Ya murna jikinsa da bango. Kai Hamad na wahala. A hankali ta ɗaura hannunta saman nasa. Bude jajayen idanunsa ya da ƙyar sai ta firgita. Idanunsa kaman jini. Ya zo na a hankali ya riƙe hannunta ya kai fuskansa, sai ajiyan zuciya yake saukewa. Ya yi shiru. A haka wajajen 10 minutes ya juyo hayaniyan 'yan gidansu, kawai ya tashi ya faɗa bayi ya rufe. Ita ma Asmi ce kamar tana bacci. A haka suka shigo suka zazzauna, ganin tana bacci can Hamad ya fito ya zauna yana danna waya. Mami ta ce, "Me ya samu idanunka haka?" A hankali ba tare da ya kalli kowa daga cikinsu ba ya ce, Gashi ya shiga shine na wanke. Mami ta ce, "Ya fita?" Gyaɗa mata kai yayi. Bai yi magana ba, aka ci gaba da hira. Sai dare duk suka tafi. Yau Monday, yau yana da office, but he had to call them ya gaya musu ba zai shigo da wuri ba. Da sassafe ya zo asibitin tare da ya Mustapha, sauran suna gida. Idanun Asmi biyu ya ta shirya ta cikin wani simple black abaya. Ta yana mata dan kwalin a kanta. Ta yi wani irin kyau da Ahmad ya kalli ta sai da ya ɗauke kai kas. Baya so ya ji wani abu kuma. Ya ƙaraso cikin ɗakin, ya Mustapha ya gaisa da Aya, ya kalli Asmi ya ce, "Ya jikin patient?" Murmushi kaɗan ta yi ta ce, "Fine." Ya Mustapha ya clapping ya ce, "Yeah, voice ɗinta is gradually coming back. Are you ready to go to your home?" Gyaɗa mai kai ta yi alamun eh. Hamad ya shiga gungura suka kwaso 'yan kaɗan kaɗan kayan su. Dan jiya an tafi da masu suka wuce waje. Sai kallon ko ina Asmi take, asibitin kamar wani Turai. Oh, Turai ne fa. Mota suka wuce. Gently Hamad ya ɗauke ta. Ɗan kallon fuskanta ta yi, shi ma kallon ta ya cike da sosai kuma ya ɗauke kai. Aya ta shiga ɗayan side ɗin, shi ma ya shiga bayan, ya Mustapha ya shiga gaba. Direban sai ya ja motan. Ajiyan zuciya Asmi ta sauke, a wani irin hankali ta ɗaura kanta jikinsa. Ajiyan zuciya ya sauke. A hankali ya kai hannunsa ya kama nata. Ya ɗan kalli ya Aya, bata gansu ba, wayanta take danna har suka kai gida suna haka. Parking aka yi, Hamadi ya fito ya ɗauki sabon wheelchair da suka saya daga boot ya zo ya ajiye, ya sa hannu ya ɗauki Asmi ya sa ta akai. Ta sauke kanta ƙasa saboda ya Mustapha da ya Aya suka wuce suka shiga gida. Elevator Asmi sai kallon gidan take. Sama suka wuce har floor ɗinsu. Ya Mustapha ya buɗe ƙofa a hankali. Baba Asmi ta gani ya riƙe da cake a hannunsa, an rubuta Asmi a 22, ga candle a kai. Ɗakin an yi decorating da balloons, sun sassaka hula suka hau tafi suna "Happy birthday Asmi, happy birthday Asmi." Shiru ta yi tana bin kowa da kallon ɗakin wanda suke murmushi sosai, suna clapping suna mata waƙa. Sun sassaka birthday cap a kansu. Especially Baba, 'cause ba ta taɓa celebrating birthday ba. Wani abu ta ji ya taso mata kawai sai ta ɗago hannuwanta sai kuka. Baba ya taho da sauri yana duka gabanta ya ce, "No more kuka yanzu, ya isa, ya isa, you are 22 years yanzu. Ko an adult, goge hawayen." Ya yi magana yana share mata hawaye. Baba ya ɗora mata cake ɗin kan cinya ya ce, "Blow the candles." Hamid ya ce, "Make a wish kafin ki yi blowing." Kallon su sai kuma ta ɗago kanta sama ta kalli ya Hamadi da ke tsaye bayanta da idanu. Ya ɗa mata kai. Dawo da kanta ta yi ƙasa sai ta lumshe ido, a zuciyarta ta ce, "Ya Allah ka bani wani cikin na haifi baby lafiya. Ya Allah ka bar ni da ya Hamadi har aljanna. Ya Allah, bless my home, protect me, my husband and all my loved ones and my sisters. Ya Allah, distance me from that evil woman and grant me happiness everlasting one." Ta buɗe idanunta a hankali sannan ta yi blowing candle. Aka hau tafi, Baba ya sa mata ƙaramin rubber knife a hannu ya ce, "Yanka." Yanko cake ɗin ta ɗauka ta kalli Baba sai ta sa mai a baki. Murmushi Baba ya yi dan ɗago kanta ta kalli Hamadi sai kuma ta sauke kai ƙasa cike da kunya. Hamid ya ce, "Wo wo wo, to kai Hamadi baka gane kai take son bamawa ba?" Wani kunya ce Hamad kawai ya saki keken ya wuce ya fice abin sai ya tafi ofis ana mai dariya. Ya Mustapha ya shigo da ita ɗakin, kowa ya shiga cin kek kafin kowa na ɗakin ya bata gift. Har dare duk ana gidan, an ci an sha, ita ma Asmi was very happy tana gida, har wani ƙarfi ƙarfi ta ji duk da she is worried Hamad bai wani zauna cikin su ba, ko sai bayan azar ta dawo sallah kawai ke fito da shi. Dan a nan falo ake jam'i, ita ma daga zaune take sallah. Wuraren 10 suka tafi, Hamad ya sauka ƙasa raka su. Aya da Mami aka bari a gidan. Aya ta kai Asmi bayin ɗakin su ta taimaka mata wajen wanka. Hamad ya dawo gidan ya rufe ƙofa. Ɗakin sa ya wuce, he thought zai ga an kai mai ita ɗaki. Ganin bata ɗakin sai ya ji ransa ya ɓaci. Bayi ya shiga ya yi wanka ya fito ya yi turning room heater on. Saboda akwai sanyi sosai. -2 degree suke. Zama ya a bakin gadon yana bala'in huci. Wanka ta fito, ya Aya ta shirya ta, cream ta sa mata a body spray, ta saka mata wani ɗan gown na bacci. Aya ta ce, "Ba mu da wajen ki a ɗakin nan, mu je ki je ɗayan ɗakin." A kunyace Asmi ta ɗan saci kallon Mami da ke magana da Ami a waya. Ta ɗan kalli ya Aya sai kuma Asmi ta kama hannunta ta riƙe alamun kamar tana so ta mata magana but tana kunya. Ganin haka buɗe ƙofar Aya ta yi ta gungura ta suka fito. Ta mai da ƙofar ta rufe suka yi falo. Ta duka ta shafa kanta ta ce, "Menene?" Ɗan shiru ta yi, magana na mata nauyi, a hankali ta ce, "Yaya za ki ce mai karya min wani?" Ta kasa maganan, kanta na ƙasa. Yaya a nutse cikin 'yar ƙaramar murya ta ce, "Why? Asmi, kin ji sauƙi. The only matsalan ki yanzu is ƙafafu, su ma nan da 2 days za su miƙe. Sanyi suka yi, menene abin ɓata lokaci? Mijinki ya yi namijin ƙoƙari, watansa nawa rabansa da ke, ke baki gansa ba, babu nutsuwa a jikinsa?" Shiru Asmi ta yi ta kasa magana. Hannuwanta Aya ta kama ta ce, "Asma'u." Ɗago kanta a hankali Asmi ta yi ta kalli Aya. A hankali ta ce, "I know you are scared, but look at inda kike." Ta nuna gidan ta ce, "You are in an entire different world. Nobody is going to hurt you again. It's Hamad, he's your husband. Please do this for him. This is the least he deserves from you. Duka wahalan da ya sha sabida ke, kin ji?"
Gyaɗa mata kai Asmi ta gabanta na faɗuwa. Yaya ta tashi ta tura kujeran suka wuce wajen bedroom ɗinsa. Yaya ta yi knocking ta ce, "Hamadi, fito ka shiga da Asmi, sai da safen ku." Ta juya ta yi hanyar bedroom ɗinsu, ta buɗe ƙofarsa ta shige. Daidai Ahmad na buɗe ƙofarsa. Haɗa idanu yayi da Asmi da ta sauke kanta ƙasa tana wasa da fingers ɗinta. Duk Ahmad yayi ya sa hannu ya ɗauke ta daga kan kujeran. Gabanta yayi bala'in faɗi. Ajiye wheelchair yayi a nan gefe ya kashe wutan falon. Sannan ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya shiga ciki, sai kallonsa take. Wucewa gaban gadon yayi ya zaunar da ita, ta bi ɗakin da kallo. Ɗakin ya bala'in haɗuwa. Wani ƙaramin slice na cake ta gani, ga candle a kai a cikin paper plate. Ya ɗauka ya zo gabanta da lighter ya kunna ya ce, "Happy birthday to my better half, Mrs. Ahmad." Dan murmushi ta yi da ya ƙara ma fuskanta kyau. Fararen haƙoranta na bayyana. Ta hura candle ɗin, ta sa hannu ta gutsuri cake ɗin ta kai bakinsa. Ya buɗe baki ta sa mai a ciki. Shi ma ya gutsura ya kai mata baki, ta buɗe ta ci. Murya can ƙasa ya ce, "I love you, Asmi." Gyaɗa mai kai ta yi tare da sauke kanta ƙasa, gabanta na faɗuwa. Haka nan ta tashi daga ciwon as a very very different person. Tana son Ahmad, ba wai bata son shi ba, but kawai bata so ya taɓa ta kwata-kwata. Gabanta faɗuwa yake. Tunda ta farka take blocking kanta da brain ɗinta daga tuna abin da ya same ta wannan ƙarfen. Da sauri ta sake kore tunanin. Ba ma ta so ta tuna su haka kawai, duk wani abu da zai je gabanta ba ta so. She feels like kamar tuna abin da ya faru za ta yi. Kiss Ahmad ya mata a hannaye, hakan ya sa ta ɗago idanun ta kalle suka haɗa ido. Idanunsa sun yi jazur sun kankance. Even though she's small and ba wai ta san sex ba ne sosai, but this look in ya Ahmad's eyes shows a bala'in buƙaci yake da ita. She loves ya Ahmad so much. She wants him yayi shi ma ya samu natsuwa, but what will she do? Hannayenta Ahmad ya ɗaura kan fuskansa yana kallon nata fuskan. Shafa masa gemu Asmi ta yi, ƙirjinta na bugawa. Ya taho cikin jikinta ya ɗaura fuskansa gefen wuyanta. Cikin wani kalan murya ya ce, "I miss you, Asmi." Ya wani sauke malalacin ajiyan zuciya a wuyanta. He loves Asmi a lot and he read a lot on Google. Plus ya karanta an yi karatu a masallaci kan kar ka faɗa ma iyalinka haka nan ba kai wasanni da su ba. Da wallahi haka zai faɗa mata saboda yadda yake a buƙaci. A hankali yake kissing wuyanta, da da ne da yanzu tsigar jikinta na tashi, but ba ta ji komai ba. Hannunsa ya kai a hankali ya ɗora kan fuskanta, ya juyo da ita ta facing ɗin shi, ta ɗan kalle sai kuma ta sauke a idanunta. Ya mata kwarjini da yawa, especially yadda ta ga idanun. A wani irin hankali ya ce, "You smell damn good." Ya matso da bakinsa ya yi kissing kumatunta. Lips ɗin Asmi na rawa, tana jin nauyin yadda za ta gaya mai ya bar ta kar ya mata komai. A hankali ya ɗora bakinsa kan nata ya lumshe idanu ya fara kissing ɗinta yana shafa fuskanta. Yana zuwa kunnenta Asmi na kallonsa yadda yake sauke tagwayen ajiyan zuciya. Wani matso ta ya kwantar da ita haka ba tare da ya raba bakinsu ba. Ya taɓa bango, wutan ɗakin ya mutu. Gaban Asmi na faɗuwa sosai, ya sauke hannunsa wuyanta ya kai ƙirjinta. Hawaye suka fito daga idanunta, zafi ciwo suke mata. Rawa jikinsa ya fara, ya saki bakinta da sauri ya ɗago ɗan boxer jikinsa ya cire ya yar, ya ɗago ta ya zare rigar baccin jikin Asmi. Jikinta ya fara rawa zai dawo jikinta. Cikin mugun ƙarfin hali Asmi ta juya mai baya, hawaye na saukowa daga idanunta. Ta kai hannu ta ƙanƙame ƙirjinta. Dan tsaya yayi sai kuma ya tsallako ya zo ta gabanta. Zai kwanta Asmi ta sake juya mai baya ta yi facing ɗayan side ɗin. Cikin muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, "Ni ka bar ni." Wani irin dukan zuciyarsa kalmar Ahmad ya yi, but still ya matso ya kwanta a bayanta ya jingino jikinsa da bayanta. Da sauri ta matsa gaba, ba ta ma so jikinsa ya haɗu da nata. Cikin wani irin murya ta gaji ta gaji ita dai ba ta so ta ce, "I'm not ready for this, yaya." Duk da ɗakin da duba tsayawa ƙuri Ahmad ya yana kallon bayanta. Cikinsa kamar zai kama da wuta, like bai taɓa sanin haka masu aure ke ji ba idan your honey and wife ɗinka reject you a gado, ba sai yau ba. Duk haƙurinsa kawai sai ya ji ransa na ɓaci, like he's a human, but sai ya hau tuna faɗin ya Mustapha akan ko me Asmi ta faɗi, she's a child, he should look beyond her words and understand where she is coming from and intentions ɗinta. Wani kalan iska ya ɗan fuzar ya matso kusa da ita again, ya ɗaga hannu zai taɓa ta. Asmi ta ƙara matsawa gaba da sauri ta ce, "Don Allah kar ka taɓa ni, ban so, kar ka matso kusa da ni, ban so, ban so kuma ka kusance ni. I know kai mijina ne, amma ka bani time. When I'm ready I will let you know in few months time, but for now ka daina taɓa min jiki, ban so ko kaɗan." Sosai maganganun Asmi suka sosa Muhammad rai. Zuciyarsa na wani har wani aching yake, zuciyarsa ya mai baki, zuciyarsa na raɗaɗi. He felt bad, he felt awful. Wata zuciya na gaya masa he should force her and just get this thing out of his mara ya huta, regardless tunda her reproductive organs are fine. Wani zuciya na gaya masa he should let her be, probably fear of what happened to her bai furta ba. Amma yanda yake ji numfashinsa har rawa yake. Asmi ba ta son sa ne? Didn't she see his condition and situation? Ba ta tausayin sa ne? He felt bad. Yadda ta juya mai baya, he felt stupid, kamar ta taka mai self-respect, ta maida sa mara daraja da amfani irin banza ɗin nan. Matarka ta juya maka baya is an abuse to a man's pride and honor.
Za ta juya ma baya ta kore sa haka ya neme ta ba sai dai ya mutu. Blanket ya ja ya ɗan matso kusa da ita kamar mara zuciya. Asmi ta kankama jikinta jin ya matso ta. Cikin voice that sounds more like tsiwa ta ce, "Kar ka taɓa ni, ban so." Sai ta ji ya rufa mata bargo a sanye, shi kuma ya koma gefe ya kwanta kamar wani maraya yana kallon saman ceiling. Ya rasa ina zai sa kansa, gashi maganin da ya Mustapha ya tura mai bai siya ba, saboda a ranar da daddare Asmi ta tashi. Sauka daga gadon ya zauna ya buga tagumi, sai kuma ya sauka ƙasa duk sanyin da ake ya kwanta kan kafet na floor na ɗakin. Haka naked, kai wai haka sha'awa yake, shi kansa bai sani ba sai dai time. Yau ƙarfin tashi ya shiga bayi ya watsa ruwan sanyi ma ya kasa. Case ɗin is different 'cause ga abincinsa yana gani but an hana sa, maybe sai sa ma jikin nasa ke wahalar da shi sabida ya ga Asmi na nan. Ya sake tashi zaune ya runguma kafansa ya ɗaura fuskansa kan gwiwa. Hamad ya rasa inda zai sa kansa. Ya ji rahaman Allah, like is this how life is going to be idan matarsa ta hana sa kanta? Fara fifizgewa Hamad yayi kamar wanda ciwon haukacewa ke shirin kama saboda ƙarfin sha'awa, kamar wanda ke da tic syndrome. A ran 2 na dare ya ji kamar mutuwa ce zai yi in bai yi ba. Yunƙurowa yayi kamar mahaukacin zarare ya hayo gadon, kawai ya faɗa kan Asmi ya yaye bargon kamar zaki ya shiga buɗe mata ƙafafu. Addu'a ma ta kasa fita daga bakinsa sai a zuciya yayi. Cikin bacci Asmi ta ji ana buɗe mata ƙafafu, wani gir jikinta yayi na mugun shock, ta kankama idanunta gam, hannunta na sanƙarewa kamar an kafar da ita. Mom ta gani ta buɗe mata ƙafa, sai ga ƙarfen nan a hannunta. Hamadi jikinsa na ɓari ya shiga jikinta. Daidai tana tuno mom na kai ƙarfen gabanta. Wani ɗan banzan mahaukacin ihu Asmi ta yi da ya yi echo, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Duka gidan ya ɗauki muryar Asmi while Hamad is battling ya ma samu ya shiga VJ ɗinta without care na ihun da ta yi. He just wants her, he's running wild but ya kasa 'cause today she's dry and babu lubricant. "Mom, kar ki kashe min baby na, mom, mahaifiyata, mom, na roƙe ki da Allah da ya busa miki numfashi kar ki taɓa min cikin nan, zan miki ko me ke so." Tana magana tana irin wani irin nishin, jikinta na karkarwa, tana kuka mai motsa zuciyar da ko ina na gidan ke amsa. Kawai that scene is coming back fresh a mind ɗinta. Ta ce, "Mom, don't touch my baby, mommy, dan girmar ya Rasulullahi kar ki cire min cikin nan." Jikin Ahmad wani irin rawa ya fara, ya dakata 'cause ya kasa shiga, wani ciwo na rufe sa gadan-gadan daidai mami na wani irin knocking ƙofan ɗakin. "Hamadi, Hamadi, me ya sami yarinyar nan? Open the door, what is happening? Hamadi!" Hamad kallonta yake ya ma kasa wani abu. Da ƙyar Hamad yana tangaɗi ya sauka daga gadon. Asmi is still screaming tana sumbatu. Ya sa bargo ya rufa mata da ƙyar yana layi kansa na buga. Ya ɗauki jallabiya da ƙyar ya saka yana layi kansa na juya ya taho wajen ƙofar da ke juya mai sosai a idanu. Da ƙyar ya miƙa hannu ya shiga tattaɓa bango kafin luckily ya taɓa ƙofar da ke juya mai. Ya buɗe ƙofar suka haɗa ido da mami da ta ɗauke kai daga kansa ta wuce wajen gadon da gudu. Kafin ta kai gadon ta ji faɗuwan abu bam. Da sauri ta juyo, Hamad ta gani sheme a ƙasa ya sume. Mami ta juyo tana salati ta wajensa, sai kuma ta ƙara juya ta wajen Asmi da ke ihu ba ƙaƙƙautawa. Ta riƙe ta tana ƙwala ma Aya kira. A guje mami ta ce, "Ɗau waya na, kira min Mustapha." Ringing ɗaya Mustapha ya ɗauka, yana kan dadduma a room ɗinsa ya ce, "Mami." Cikin tashin hankali Aya ta ce, "Yaya ka zo, ba lafiya, Ahmad ya suma, Asmi kuma ba ta hayyacinta, she screaming non-stop." Daga wayan yana jin ihun Asmi, tashi ya fito na reception na hotel ɗinsu ya ɗauki cab, ba su da wani nisa dama sai gidan ya yi knocking, ya Aya ta zo ta buɗe masa suka yi cikin ɗakin Hamad. Kallo ɗaya masa ya san what's going on. Duka ya Mustapha ya kama Hamad ya ɗago ya riƙe sai na gyara mai jallabiya ya ce, "Kawo min ruwa, Aya." Ya kai hannunsa wuyan yaron yana duba pulse ɗinsa, sai kawai ya kama sai mayar ya kwantar. Ya miƙe ya taho wajen gadon ya ɗauki ruwan wajen ya watsa ma Asmi. Shiru ta yi tana buɗe idanunta kaɗan ta bi ɗakin da kallo. Mami ta ce, "Asmi." Kasa magana ta yi sai hannun da ta riƙe gam. Ya Mustapha juya ya fice daga ɗakin ya shiga neman neman first aid kit nasu a gidan. Ya ku gani a wani drawer a kicin ya buɗe, cikin ikon Allah ya ga wani allura. Kawai ya ji a sirinci ya zo ɗakin, bai kalli Hamad ba ya zo wajen gadon ya kalli Asmi ya ce, "Ba ni hannunta, mami." Ya ɗan juya musu baya. Ciro hannunta mami ta daga cikin bargon da aka rufa mata ta ba su ta ce, "Gashi." Juyowa ya riƙe hannun ya nemi jijiya mata allura, ya sake juya ya duka wajen Hamad. Ya ce, "Mami, kwantar da ita, ke da Aya ku je waje ku jira ni, ina zuwa." Ba su yi musu baya Aya ta fara ficewa. Mami ta kwantar da Asmi ta ma ta wuce ƙofa. Asmi ta juyo tana kallon ya Hamad da ta gani a ƙasa, gabanta na faɗuwa, hankalinta ya tashi sosai. Tana so su tashi but kamar alluran da ya Mustapha ya mata ya kashe mata gaɓoɓi, ba ta da ƙarfi har na magana ta kasa. Ya Mustapha ya kama Hamad ya ɗauki ruwa ya shafa masa a fuska. Bude idanu Hamad ya yi kaɗan yana kallon ya Mustapha a wahale na kusan one minute, sai kawai ya wani kifa kansa ƙirjin ya Mustapha ya fara kuka. Sai huci da ajiyan zuciya. Bai da kowa, ya Mustapha is just one person in his life da ya yarda da shi. He's his father. He's not saying anything yet saying everything with his cry. Zuciya ya Mustapha ya sosu sosai. See, he don't joke with Hamad and yana son yaron nan more than anything. Kuma ya ji Asmi Ta ba su haushi, even though ba sosai ba. A hankali Ya Mustapha ya ɗago su daga jikinsa. Hamad ya kalle sa da dannun jikakkun idanunsa. Ya Mustapha ya haɗa rai sosai, babu wasa kan fuskarsa, ya ce, "Stand up and have sex. I will be back by 6 a.m." Ya yi maganan yadda just shi da Hamad za su ji. Murya can ƙasa Hamad, another hawaye na fito mai, ya ce, "But she's not, na bata magani. Stop crying kafin na baka mari a nan." Ya Mustapha ya ɗan hasala. Ya nuna mai gadon ya ce, "Stand up and have sex, my friend. We will discuss proper treatment for her anxiety da safe na zo. Zan tafi da su mami. Have sex, ka bar mutane su samu sukuni, Hamad." Daga sai Ya Mustapha ya yi, bai ma da ƙarfi har lokacin jikinsa bai dawo daidai ba.